أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne da yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna tare da ƙananan matasa inda za mu yi darasi akan salatul istikhara. Amma kafin mu ci gaba da wannan darasi, zan so kowanne daga cikin manyan baƙinmu su gabatar da kansu. Zan fara ta ɓangaren right ina, inda maza ne a wurin. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Kabiru Abdullahi.
Masha Allah, wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Aliyu.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Shaitu Hudu.
To masha Allah. Zan koma ɓangaren mata. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Fatima Sulaiman.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Maryam Abdullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sunana Ramla Aliyu.
To masha Allah. Malamai, ko in ce matasa, muna muku maraba da zuwa, muna kuma farin cikin kasancewa tare da ku. Haka kuma waɗanda kuke kallon mu daga gida, muna maraba da ku kuma muna farin cikin kasancewa tare da ku. Kamar yadda na ce, abin da za mu yi karatu yau a kai shine salatul istikhara. Kafin in fara cewa komi a kai, zan so in san manyan baƙina, zan so su gaya min wani abu da suka sani a cikin akan istikhara. Zan fara ta ɓangaren maza. Malam Abubakar, Malam Muhammad, Malam Kabiru, akwai abin da kuka sani akan istikhara? Waye zai iya gaya min wani abu da ya sani ko ma menene a game da salatul istikhara? Kabiru, akwai abin da zaka iya cewa? Kaifa? Muhammad fa? To masha Allah. Ramla, akwai abin da kika sani game da istikhara? Maryam fa? Babu? Fatima fa? Ke ma? To alhamdulillahi. To bari in gaya mana menene istikhara. Salatul istikhara ake cewa ko kuma du'a'ul istikhara. Wato salatul istikhara sallah ne da yake ɗauke da addu'a da mutum yake yi na neman Allah ya yi guiding ɗin shi. Mun san me guidance ko? Allah ya duk lokacin da kake so ka yi wani abu, wataƙila sai ka roƙi Allah ya guiding ɗinka akan abin da kake so ka yi, ko kuma Allah ya maka zaɓin abin da ya fi kyau a game da abu. Wataƙila kuma mun san sallan amma ba mu san sunan shi ba, ko? Ba mu san akwai wani sallah da ake yin addu'a, a yi raka'a biyu sai a yi addu'a a roƙi Allah ya zaɓa maka abu mafi alkhairi akan abu, ko kuma ya yi guiding ɗinka towards wani abu da kake so ka yi. Mun san shi ko? To shi ake cewa salatul istikhara ko kuma du'a'ul istikhara. Sallah ne na neman guidance na Allah, Allah ya guiding ɗinka akan abin da kake so ka yi. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadithi ingantacce, yake cewa Jabir ibn Abdullah yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koyar da su sahabban shi sallan istikhara tamkar yadda yake koyar da su Alƙur'ani. Kamar yadda zai zaunar da su ya karantar da su Alƙur'ani da su suratul Fatiha da sauran surori. To mahimmancin istikhara ya kai Annabi ya zaunar da su ya koyar da su yadda za a yi addu'an da kuma yadda za a yi sallan. Mun fahimta? To me yasa mutum zai yi salatul istikhara? Wani irin yanayi za ka tsinci kanka a ciki da zai sa ka yi salatul istikhara? Ba zan ringa tambayan ku tun da kun ce duk ba ku san komai a kai ba. Ana yin salatul istikhara ne, mun san a matsayinmu na 'yan adam ba mu cika goma ba ko? Kuma ba komi muka sani ba, akwai abin da Allah ya bar shi a ɓoye gare mu. Wani lokaci kana so ka yi wani abun, Amma sai ka ga baka da, kana da confusion, kanka ya kulle, kana da wani sarƙaƙiya, baka san yaya abin zai kasance maka ba, ko abu mai kyau ne ko mara kyau ne, baka san yaya abin yake ba. So kana da wani confusion inda yake baka wani taraddadi ko kuma wani abu makamancin haka. Kuma kai baka san wannan abun mai kyau ne ko mara kyau a gare ka ba, ko kuma baka san ma ya za ka yi shi ba, kana neman nasara a cikin abin da za ka yi. Saboda mu 'yan adam ne ko, Allah kuma shi ne mai tsara komi da komi. Ɗan adam da zaka iya zuwa, watakila ba laifi ba ne ka je ka nemi shawara ko kuma ka nemi guidance a wurin wani ɗan adam ɗan uwanka. Amma shi ma kaman ka yake, shi ma bai cika goma ba. Shi ma kamar yadda aka ɓoye maka sanin wani abu, shi ma haka aka ɓoye mishi sanin wani abu. Shi ma bai sani ba. Do babba da ya fi ka zai iya baka shawarwari game da abin da kake so ka yi, kuma shawarwarin su dace kuma a dace kuma a yi shi da kyau. Amma ina ga idan akwai wanda za ka nemi shawaran shi ko ka nemi guidance ɗin shi saboda ka samu natija mai kyau a cikin abin da kake so ka yi, babu kaman wa? Babu kaman Allah ko? Tunda shi ne mai tsara abubuwa. Allah ne mai planning abubuwa. Shi ya san abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Shi ne wanda babu abin da ya ɓuya mishi. Kuma shi ne wanda zai iya ƙaddara maka abu mai kyau ko kuma ya ƙaddara maka abin da ba shi da kyau. To ashe shi ne ya fi cancanta ko kuma shi ya fi kyawu ka je ka same shi, ka yi mishi, ka nemi shawaran shi ko kuma ka nemi zaɓin shi ko kuma ka nemi guidance ɗin shi a game da wani abin da kake so ka yi. To duk wani abin da ɗan adam yake so ya yi, kana so ka yi sana'a ne, ko kuma wani makaranta kake so ka je ka shiga, ko kuma wani sana'a kake so ka je ka yi, duk wani abin da ɗan adam yake so ya yi, ya fara, to yana da kyau a ce ya nemi zaɓin Allah, ya nemi guidance ɗin Allah, ya nemi taimakon Allah a kai. To ba a yin shi ta kowane hanya sai ta hanyar wannan salatul istikhara ɗin. Mun fahimta? To shine abin da ake nufi da salatul istikhara. Sallah ne da ake yi wanda za ka roƙi Allah ya kawo maka, ya nuna maka hanya mai kyau ko kuma ya baka dama, ya ɗaura ka akan abu mai kyau akan abin da za ka yi. So duk wani abin da za ka yi embarking on, duk wani abin da kake so ka fara a rayuwanka, kai ko karatun Alƙur'ani, ko da yake shi dai wannan abu ne mai kyau, an riga an san mai kyau ne, sai dai kawai Allah ya kawo maka sauƙin ka yi shi za a ce. Amma duk wani abin da ka sani wanda abu ne wanda ba wai na ibada ba, idan za ka yi shi, ibada ai mun riga mun san wannan mai kyau ne, sallah mun san mai kyau ne, azumi mun san mai kyau ne, ba za ka yi istikhara ka ce Allah ya maka zaɓi a kai ba. Amma duk wani abin na duniya da za ka yi, kamar yadda na ce sana'a, makaranta, tafiya za ka yi, wani abu kake so ka saya ma kanka, idan kuka yi kuɗi kuna so ku sayi fili ko kuna so ku sayi wani abu, to yana da kyau ka yi wannan sallan ka roƙi Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. To ya ake yin salatul istikhara? Yanda ake yin shi shine za ka yi alwalanka kamar yadda ka saba alwala, sannan kuma sai ka yi sallah raka'a biyu, ba sallan farilla ba. Mun gane? Ba sallan azahar ba, ba na la'asar ba, ba na magariba ba, na isha ba, ba na asuba ba. Sallan farilla za ka yi raka'a biyu, ka karanta Fatiha da wani sura, ka sake yin wani raka'a, ka sake karanta Fatiha da wani sura, ka zauna ka yi tahiya, ka yi sallama kamar yadda kake sallah, kamar misali a ce sallan asuba. Mun fahimta? To kamar haka za ka yi, sai ka yi sallama. Idan ka yi sallama sai ka ɗaga hannunka. Mun gane? Sai ka yi addu'a. Shine du'a'ul istikhara. Shi kuma sallan shine salatul istikhara. Sai ka yi addu'anka kamar haka, kamar yadda ya zo a cikin hadithi. Za ka ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika. Yana da ɗan tsayi, amma dai ko ba mu haddace shi a nan ba, idan muka tafi za mu iya haddacewa. Wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Sai ka ce, Allahumma in kunta ta'lam anna hadhihi al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khairu haythu kana thumma rdini bih. Mun gane?
Yana da ɗan tsayi, amma kuma idan ka zauna, musamman ku mahaddata Alƙur'ani, kuna zama a cikin lokaci kaɗan za ku haddace shi. Mun gane? To bari mu karanta fassaran shi mu gani. Na farko aka ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika. Ma'anan shine, ya Ubangiji na, lallai ni ina astakhiruka, ina neman guidance ɗinka, ina neman zaɓinka, tare da kai ka sani, kai ne masani. Astakhiruka bi ilmika, ina neman guidance ɗinka, kasancewan kai masani ne, kasancewan kai ka sani. Mun gane? Wa astaqdiruka bi qudratika, kuma ina neman power ɗinka da power ɗinka, saboda shine mai ƙudura ko shine mai ƙaddara abubuwa, shine mai sanya abubuwa su faru. To ina neman power ɗinka da power ɗinka. Mun gane? Wa as'aluka min fadlika al'azim, kuma ina roƙonka da falalanka mai girma. Fa innaka taqdir wala aqdir, saboda kai ne mai ƙaddarawa, ni kuma bana ƙaddarawa. Wa ta'lam wala a'lam, kai ka sani, kai ne masani, ni kuma ba abin da na sani. Mun gane? Wa ta'lam wala a'lam, fa anta allamul ghuyub, fa innaka fa anta allamul ghuyub, lallai kai ne masanin duk wani abin da yake ɓoye, kai ne ka san gaibu, ni ban san gaibu ba. Kaga ka ba wa Allah siffofin da suka dace da shi. Ka fara ka buɗe addu'anka da abin da lallai ya tabbata Allah ya jingina wa kanshi. Shi ne masani, kai baka sani ba. Shi ne mai ƙaddara, kai baka ƙaddarawa. So kana neman ya baka haske ko kuma ya baka wani, ya ɗaura ka akan hanyar da tafi dacewa akan abin da kake so ka yi. Sai ka ce, Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr. To a wannan wurin in kunta ta'lam anna, sai ka faɗi abin da kake so ka yi. A'a, sayan wannan motan, a'a, komawa wannan makarantan, a'a, tafiyan nan da zan yi, ka faɗi abin practically. Mun gane? Sai ka ambaci abin da kake so Allah ya maka zaɓi ko kuma ya maka guidance a kai ɗin, sai ka ambace shi. Allahumma in kunta ta'lam anna watakila safari ila watakila Abuja khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Cewa ya Allah, idan ka san wannan tafiya da zan yi zuwa Abuja khairul li fi dini wa ma'ashi, alkhairi ne a cikin addini na a gare ni da kuma rayuwana. Mun gane? Faqdurhu li, to ka kaddara min shi, ka sa ya tabbata, ka sa lallai wannan tafiyan ya tabbata. Wa yassirhu li, kuma ka bani shi a cikin sauƙi, ka sa min sauƙi a cikin shi, in yi shi a cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Thumma barik li fihi, kuma ka sanya min albarka a cikin shi. Mun fahimta? Sai kuma ka ce wa in kunta ta'lam anna hadhihi safar, wato idan har ka san ya Ubangiji wannan tafiya da zan yi zuwa Abuja ila Abuja sharrun li fi dini wa ma'ashi, sharri ne a gare ni a cikin addini na da kuma rayuwana. Mun gane? Fasrif wa aqibatu amri, da kuma makoman ayyukana, makoman consequences ɗin ayyukana. To fasrifhu anni, to ka kawar da shi daga gare ni, ka nisantar da ni daga gare shi, ka juya al'amarin a gare ni, wato kar ka sa ya faru. Wasrifni anhu, kuma ni ma ka juya ni daga wannan abun, ka cire min hankalina ko kuma ka sa ya fita a raina ko kuma ka nisanta shi da ni. Mun gane? Thumma qdur liyal khaira, sannan kuma ya Ubangiji to ka kaddara min wani abu daban wanda yake alkhairi a gare ni, haithu kana, ko a ina yake, ko yaya yake, in dai alkhairi ne a gare ni to ka kaddara min shi. Thumma rdini bih, kuma ka sa in samu nutsuwa da wannan abun. Mun fahimta? Wannan shine addu'an. Kaga da farko ka nuna wa Allah matsayin shi, sannan kuma ka zo ka faɗi damuwan da kake da shi, abin da kake so Allah ya maka jagora a kai. Kuma idan har shi wannan abin da kai kake so, saboda kai baka sani ba kamar yadda ka faɗa, Allah ne masani, kai baka sani ba. Allah ne mai kaddarawa, kai baka kaddarawa. To idan wannan abun Allah ya san sharri ne a gare ka, kai kuma baka sani ba, amma shi Allah ya sani, to kana neman tsarin Allah daga wannan abun. Kana neman Allah ya kuɓutar da kai, ya nisantar da kai daga wannan abun.
Mun fahimta? Sannan kuma kana sake roƙon Allah har ila yau ya canza maka da wani abin da ya fi wannan abin da kake so ɗin alkhairi, kuma Allah ya sa ka samu nutsuwa da wannan abin. Mun gane? Sallah ne da bashi da wahala. Raka'a biyu kayi ka gama. Addu'an ma bashi da wahalan riƙewa. Minti kaɗan in ka zauna za ka addace bi'idnillahi ta'ala. Sai ya zamana ka sa shi a cikin rayuwarka, duk wani abin da za ka yi. Duk wani abin da za ka yi kake so ka yi, sai ka yi raka'an ka biyu, ka roƙi Allah wannan addu'an tare da gaya mishi abin da kake so ɗin. Mun fahimta? To, idan ba ku manta ba, muka ce wannan sallah ba a yin shi, ana yin shi ne ba a wannan addu'a ana yin shi ne ba a ƙarƙashin sallan farilla ba. Za ka yi sallan nafila ne daban a lokutan da ya kamata ka yi sallan nafila. Akwai lokutan da ba a so mutum ya yi sallah in ba sallan farilla ba. Mun gane? So sai ka kiyaye wa'annan lokutan. Za ka iya yin sallan cikin dare idan ka tashi tsakan dare. Mun san qiyamul layl yana da kyau ko? To idan ka tashi watakila thuluthul akhir, thuluthul layl, dare na ƙarshe ɗin nan, sai ka yi sallanka. Ko in kana so ma, ko daren farko ko daren tsakiya, in ka tashi sai ka yi sallanka, ka yi addu'anka. Mun gane? Ko kuma in kana so, kamar bayan idan ka yi sallan azahar zuwa sallar la'asar duk za ka iya yin wannan sallan. Amma bayan sallar la'asar mun san yana daga cikin lokutan da ba a son mutum ya yi sallah. In kai sallar la'asar zuwa magariba duk ba lokacin sallah ba ne. Amma idan kai isha za ka iya yi daga isha har asuba, har kafin kai sallan asuba in kana so za ka yi. Mun gane? Haka lokacin sallan walaha in kana so za ka yi. Amma idan kai sallan asuba, sallan safiya kenan, har zuwa lokacin duha ba za ka iya ba, sai lokacin duha ɗin in kana so sai ka yi. Haka kuma lokacin da rana yake tsakiya, shi ma wannan lokacin ba za ka iya yin wannan sallan ba. So sai ka kiyaye lokutan da ake ba a so mutum ya yi sallah, ba za ka yi shi a wannan lokacin ba. To irin wannan sallan ne sai ka ji mutane suna tambaya, sai suna cewa to idan yaya za mu yi mu gane, wani alama za mu yi mu gane cewa wannan abin da muke so mu yi Allah ya amince mana da shi ko kuma wani abu makamancin haka. So sai ka ji wasu suna cewa ai za ka yi mafarki, idan ka kwanta za ka yi mafarki ka ga Allah ya nuna maka abun a cikin mafarki. So wannan ba gaskiya ba ne. Mun fahimta? Abin da kawai alamomin da za ka gani shine idan ka yi wannan addu'an, to bayan ka yi addu'an za ka ga idan har abun na alkhairi ne, za ka ga Allah ya baka sauƙin yin abun. Kawai duk wani abun da ya taso akan abun za ka ga yana tafiya smoothly ba tare da wani matsala ba, ba za a samu matsala ba, za ka ga abun kawai yana tafiya smoothly. Idan kuma ma ya zo da wani wahala, za ka ga wahalan bai wuce wahalan da normally ake iya samu a cikin abun ba ne, a kan nature ɗin abun. Mun fahimta? Sai kuma idan abun ba alkhairi ba ne, za ka ga Allah ya sa maka kayi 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 abun ya faru, sai abun ya ƙi. Kayi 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 abun ya faru, ka bi ta nan ka ga abun ya gagara, ka bi ta can abun ka ga abun ya gagara, har ka ga ka haƙura da abun. Mun fahimta? To haka salatul istikhara yake. Saboda haka mu riƙe shi, yana da mahimmanci sosai da sosai a rayuwarmu. A kullum ya zama kana ba wa Allah zaɓi. Kuma wannan ba wai yana nuna kwata-kwata ba za ka nemi shawaran wani ba, ba za ka nemi wani ya yi guiding ɗinka ba. Akwai abubuwan da ba Allah ba ne zai sauko ya yi guiding ɗinka yin wasu abubuwa. Kamar yanzu misali, kana so ka yi sana'a, baka san sana'an ba, baka san kan sana'an ba, kuma kana so ka shiga yin sana'a. To kaga yana da kyau ka je ka nemi ilimi akan yanda ake yin sana'a. To wa za ka je ka samu? Salatul istikhara shi za ka fara yi. To idan kai salatul istikhara, sai ka je ka samu waɗanda kuma suke da ƙwarewa akan wannan sana'an, sai su gaya maka irin challenges ɗin da ake samu da yanda ya kamata ka fara da abubuwa da steps ɗin da za ka bi. To kaga wannan ba wai ka ba su zaɓi ba ne, ba wai kuma ka ɗaura al'amarinka gaba ɗaya ba ne. Wanda ka ɗaura al'amarinka gaba ɗaya ka bashi, ka danƙa mishi a hannunka, shine Allah. Amma su sai dai su baka yanda za ka bi ka cimma burinka a cikin abun. Mun fahimta?
To mun gane yanda ake yin salatul istikhara? To waye zai iya gaya min yanda ake yi? Ramla.
Da farko za ka yi alwala kamar yadda ake yi haka in za ka yi sallah, sai ka zo ka yi raka'a biyu. In ka karanta Fatiha sai ka karanta wani sura, in ka karanta Fatiha sai ka karanta wani sura har raka'a na biyu. Sai in ka yi tahiya, ka gama tahiya, ka idar da sallah, sai ka ɗaga hannu, sai ka yi addu'a ka za ka yi. Amma sai ka fara, ban dai haddace abin da kika karanta ba.
Baki haddace ba, masha Allah, za ki haddace insha Allah. Haka ne?
Eh.
Akwai abin da ta manta da wani zai iya tuna mana? To waye iya haddacewa? Akwai wanda ya haddace? Babu wanda ya haddace ko? To amma waye zai iya gaya mana menene abubuwan da yake cikin addu'an? Me addu'an ya ƙunsa? Menene ma'anan addu'an? Ai mun karanta ma'anan addu'an. To me yake nufi? Na farko, a gaban farko me ake yi?
Kana neman shawaran Allah yanda zai taimaka ma in za ka yi sana'a ko za ka yi tafiya.
Ko za ka yi wani abu.
Ko za ka shiga makaranta.
Na farko abin da gaban farko shine kana ba wa Allah siffofin shi da suka dace da shi, kamar siffan ilimi, siffan ƙudura da kuma power nashi na yin abubuwa. Da farko abin da kake jingina wa Allah kenan, sannan kuma sai ka bijiro da kai abin da kake so. Mun fahimta? So bari mu karanta addu'an. Bari in sake karanta muku ɗaya bayan ɗaya, ko da ba ku haddace a nan ba, dai kun san fiskan addu'an. Addu'an yana cikin Hisnul Muslim. Ba kun san takardar Hisnul Muslim ba? To idan kuka je kuka ɗauka, za ku gan shi a ciki, sai ku koya. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam, a nan sai ka faɗi me muka ce? Shi abin da kake so. Anna hadha al'amra, abun kenan, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lam anna hadha al'amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li alkhairu haythu kana thumma qdini bih. Mun fahimta? Mun ga bashi da wahala sosai ai ko? To wannan shine. Ana cewa lokaci yana mana barazana. A gurguje, a gurguje, a gurguje. Maryam, za ki iya gaya mana me kika koya?
Na koyi yadda zan yi sallan nan.
Da idan zaki yi wani abu, shawaran wa kike nema?
Eh, shawaran mutane.
Mutane? Suwaye da suwaye? Ƙawayenki? Ba na mahaifanki ba, ba na malamanki ba?
A'a, na iyayena.
Na iyayenki. To yanzu kuma kin koyi ki fara neman guidance ɗin Allah ko? Sannan kuma sai ki nemi na iyayen naki ma da kuma experts akan abin idan har abin ya shafi expertise ne. Malam Kabiru, me ka koya?
Na koya yadda ake
Ba a jinka, ba ma jinka, ni ma ba na jinka.
Na koya yadda idan za ka alwala, ka je ka yi sallah raka'a biyu, sai ka ɗaga hannu ka addu'a ka ce, "Ya Allah, ya Allah, wannan tafiya da zan yi inda alkhairi ce aka yi ta, ya Allah ka
Ka tabbatar mun ko? Ba sai tafiya ba, duk wani abin da za ka yi. Ka gane? Duk wani abin da za ka yi a rayuwarka, ba sai tafiya ba. Duk wani sabon abin da kake so ka shiga a rayuwarka wanda kai baka san yaya makomar abin zai kasance ba. Za ka iya yin wannan sallah, ka yi wannan addu'a, ka roƙi Allah ya baka zaɓin shi kuma ya maka shiriya a ciki. Mun gane? Me ka koya kai?
Na koyi yadda Inda za ka roƙa Allah a cikin addu'a lokacin da za ka roƙe shi.
Abubakar. Malam Muhammad, wani lokaci da wani lokaci ya kamata mutum ya yi wannan addu'a, wannan sallan?
Daga sallan isha zuwa asuba.
Masha Allah. Da kuma yaushe?
Da kuma daga asuba zuwa lokacin sallan duha.
Daga asuba zuwa lokacin sallan duha shine ba za ka yi ba. A lokacin sallan duha lokacin ne za ka iya yi. Mun gane? Sannan kuma sai kuma in kai sallan azahar shi ma zuwa la'asar shi ma za ka iya yi. Mun gane? To menene Ramla, ko kuma in ce Fatima, ke ce baki magana ba, menene abin da mutum bayan na yi wannan sallan, menene abin da zai nuna min alaman wannan abin mai kyau ne in ci gaba da shi?
Yanda zai nuna maka alaman yanda alaman Allah ya ansa addu'anka shine zaka dinga ganin shi abin ya tafi maka da sauƙi.
Masha Allah, za ka ga kawai abin yana ta tafiya maka da sauƙi ba tare da wani mushkila ko kuma matsala ba. To alhamdulillah, kowa ya fahimci duk abin da ake nufi, babu mai wani tambaya? To masha.
A lokacin da za ka yi sallah, ko kuma lokacin kana za ka sujjadan ƙarshe, za ka iya roƙon Allah a sujjadan ko kuma sai ka gama sallah?
Wannan addu'an?
Eh.
An fi so ka yi shi bayan ka idar da sallan, haka Annabi ya koyar da sahabban shi. Idan ka idar da sallan sai ka ɗaga hannu ka yi wannan roƙon. Mun fahimta? To Allah ya sa mu dace. Allah ya shige mana lamuranmu gaba ɗaya, ya kuma yi guiding ɗinmu a kowane lokaci a cikin duk wani abin da muke so mu yi a rayuwarmu. Kuma waɗanda kuke gida, ina fata kun koyi wannan addu'a, ina fata kuma za ku dinga amfani da shi a cikin al'amuranku da rayuwarku na yau da kullum. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.